Shehunka ko wanda kake riƙe abinka, annabin kawai za ka gaya mana kai tafiyarka.
Wai ashe ɗan gaske jahili ne, ba mu sani ba?
Taɓa sanin wasu mutane a Najeriya da Allah ya jarabe su da san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mutanen Kano ba.
Ko Abdullahi Balalau ko Kabir Gombe ko ma Jafar ne ya taso daga kabari ya zo ya ce ya yarda da yabon Annabi, yana ganin girma da daraja da isar Annabi, ya yi izalarsa har abada, mun kuma mu yi ɗarikar mu har abada. Me ya
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na gode, abinda ido na ya duba ya gani na ji daɗi, kuma shaida ta ta tabbata.
Tun bayan bayyanar wani bidiyon Alhaji Abubakar Ɗangaske game da gayyato 'yan Izala, an ɓarke da cece-kuce tsakanin 'yan Izala da kuma 'yan ɗariƙa. Ku kasance da mu domin jin gaskiyar abin da ya faru. Amma idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka tsaya ka danna mana subscribing da alamar liking, mun gode. Yanzu dai ga wani ɗan takaitaccen bidiyon Alhaji Abubakar Ɗan Gasken, ku fara saurara kafin mu sa muku asalin wanda suka yi bayani game da abin da ya faru ɗin.
Barakatu. Wato yau ganganci zan yi saboda yau an goge haddata. Na rantse da Allah, haƙiƙa yau an goge haddata. Na yi a yi haƙuri, a yi haƙuri, yau da magana na ta fita. Dama na sanar ba a hankula idan na shiga lamarin nan, ni fa gaskiya nake nema wallahi, saboda dalilai na ƙwarara. Tun ba mu da wayo, abinda ake mana nuni kar mu saurari wa'annan bayan Allah, ta ake mana ma zagin Annabi suke. To al'umma Annabi duk ga mu a wajen nan, tun da aka fara har zuwa yanzu, mai kwanta ana yabo. Ga wani dakari na nan haɗa wannan shi ne ɗan gasken wani gari Magani da kan na kawo shi nan. Shekarar jiya zuwa yi da kuka, ya ce wani abu ya gani a social media. Na ce kai, bar wannan zancen, zo ka ji me ake cewa, sai ka yi hukunci da abin da ka ci. Mana Allah ya saka muku da alkhairi. Jama'a, ni hatara, ƙalubale a gare mu baki ɗaya, ni hatara, mu so Annabi da gaskiya, kar a dinga kore mana Annabi da labari ko da zato. Wallahi wannan hanya ita ce gaskiya. Haƙiƙa Ahlus Sunna masoyan Annabi ne. Ahlus Sunna masoyan Annabi, masoyan Annabi. Baka isa kai mana shaida ba ta Annabi ba. To mun faɗa, mun ƙara, ko muna tare da su har ruhi dubu bisa dubu. Annabi Muhammadu. Wala Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya inganta rayuwa, Allah ya ta ƙarfafar ku, ku ta gaya mana Annabi, mu kuma mu yi abin da za mu iya. Dakta, ina ƙara gaya ma, Allah ya saka ma da alkhairi. Na gode da haɗuwa da ni da kai, na gode, ka taimake ni. Dakta, Allah ya saka ma da alkhairi. Yau zuciyar wasu za ta kwana, wallahi ba za a yi bacci ba, wallahi ba za a yi bacci ba, saboda an tabbatar an rasa ƙaton kifi. Allah ya mai da ku gida.
La ilaha illa ilaha illa, ban isan sa hotuna ba, babu. Wallahi nan tambarin shehu ne, ko ina shehu ne na ne. Amma billahi allazi la ilaha illa malam, tun daga kan abin da aka yi a office dina sai na cire. Tunda ne da Annabi nake wa maulidi na, to kuma ka duk wanda zan gayyato sai na gaya mar. Ba kuma dan dariƙa da ba na gayyato, amma zan gaya ma Annabi fa za ka gaya.
Shikenan, ita ce matattara.
Shehunka ko wanda kake riƙe abinka, annabin kawai za ka gaya mana kai tafiyar ka. Ka je ka ci gaba da abin da zai fushe ka. Mu kuma ka ban mu ma akan namu. Nasara dai ɗaya, inda muka tafi nan da kai da shehun naka nan ka tafi.